Na kasa cire shi.
Abdullahi, ka sa recording?
Ka dan tayar recording?
Ai shine maganar da nake to miki.
Yanzu ba.
To ai tsaya za ka yi a wajen ka sa recording kafin a fara.
Ba gani. Ka fara recording nan.
Wai ba ka iya tsallaka ba ne kai?
Magana ka fa tana fitowa.
Wai shi ma ya koya.
Ka fara ne?
Yi ringa yi.
Eh, gaskiya ne.
Dole ka sa ta da Allah a recording. Je ka da Allah ya dawo. Ka gani?
Nura. Nura.
Ka sa?
Ba a yi. Ana jin ka. Ana jin ka.
Allah ya yi baya ya gaya mana cewa ya halitta ruwa, ya halitta iska, kamar giragizai, ta da ruwa su shayar. Sannan ya
Ok,
tsirrai waɗanda
shi kansa speaker za su da ita ne.
Nau'o'i ire-iren su gaba ɗaya waɗanda bayi daga nan suke ci. Da Allah yana kirgo mana abubuwan da ya yi wanda ba mai yi ba shi ba. A ciki kada khalaqanal insana min salsalin min hama'in masnun. Wanda suke ganin cewa akwai wani Allah ba shi ba, to a gaya masa mai wannan irin wanda ya halicci ɗan adam. Al-insana nan a jama'ar mufassiruna, duk malaman tafsiri sun haɗu gaba ɗaya akan cewa Annabi Adam ake. Kai ma insani ne, ni ma insani ne, amma nan insani ba kai ba, ba ni ake nufi ba. Annabi Adam, Adam da kuma ake nufi. Khalaqanal insana, mun halicci Annabi Adam, min salsalin, mun halicce shi daga yumɓu wanda yake taɓo mai amo, shine salsal, wanda za a sa a karau karau. Min hama'in masnun, da wanda shi kuma wannan taɓon ya zama suni'a, an yi shi daga yumɓu mai canjawa ko wani, shine hama'u. To za a samu zahirin wannan aya yana nuna ɗan adam, ko shi asalin ɗan adam, shi Annabi Adam kenan, an halicce shi da ainihin isasshen yumɓu. Wata aya kuma tana cewa an halicce shi min tinin lazib, daga taɓo mai danƙo. Wata aya kuma ta ce min turabin, daga turbaya. To yaya abin yake? Ai ɗauri ɗauri, ma'ana hawa hawa ne. Asalin ƙasa ɗaya ita ce wadda take aka halicci Annabi Adam. Ƙasar tana turbaya, idan aka cuɗanya ta, aka kwaɓa ta da ruwa, ta haɗu, sai ta zama taɓo. To shi ne yake zama hama'in ɗin. Idan kuma wannan taɓon ya bushe, sai ya zama salsalin. To haka yake. Da haka ɗan adam tushensa kenan. To wannan aya da Allah ke gaya mana cewa ya halicci asalin mu ‘yan adam daga turbaya, turbaya ma wadda taɓon da in an bar shi yake sauyawa, ya canja, ya canja ruwa. Daga shi ne asalin Allah ya gaya mana, shi ne asalin. Menene fa'ida da abin da ka karɓa a cikin cewa an gaya maka an yi ka da wannan? In ka ga ƙasa, ka cewa da can da ba so kai ne ba, kai ne ba, da ba so a yi ka ba, da ita aka yi ka. Idan ka ga taɓo yana saurin bari, ka ce asali na kenan. In ka gan shi a yaɓe, ka ce asali ne, mu ne nan da. Abin da yake so mai girman kai wanda yake haka, in ka Gane cewa kai wannan ƙasar da kake takawa kana taka ta ita ce asalin. To me na abin girman kai? Me na abin jiji da kai, kai tabo, kai ƙasa, kai yunƙu? Ai kaga in ka gano wannan sai ka gane kanka. Shi sa aka ce wanda ya san kansa zai gane ubangijinsa. Sai ka gane ba abin girmamawa sai wanda ya yi ka. Kai ba komai ba ne. Abinda aya take cewa ɗan adam kai ba komai ba ne, ka daina sanin kanka. To.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
To dama dai Allah ya halicci halitta daban-daban daban-daban a sama da ƙasa. Amma gaba ɗayan halittun da Allah ya halitta kaf gaba ɗaya a sama yanzu za ka iya ƙirga halittun Allah. Tun daga kan mala'iku kaza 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 ga su nan daban-daban na sama da sai Allah ya a ƙasa kuma ba ita ƙasar da kake kai ƙasa za ka iya ƙirga abin da halittu na Allah ba za su ƙirgu ba. Na bayan ƙasan ma ba za su ƙirgu bare na cikin tudu, bare na cikin kogi, ai na cikin ruwa, bare na cikin kogi. To duk dai halittar da Allah ya halitta kaf babu wanda Allah ya dora wa takalifi ya zama cewa a ce masa bari sai guda biyu. Duk gaba ɗaya halittar Allah gaba ɗaya guda biyu ne kawai Allah ya ce ya kallafa wa, sauran duk ba ruwansu. Duk wannan halitta mala'iku suwa duk gaba ɗaya ba su waɗannan a tsaye suke kan ya halicce su can kawai su. Amma mukallafai waɗanda aka ba su zaɓi da damar su yi, in ba sa so kar su yi, amma za a gani sai ɗan adam sai aljan. Shikenan. Kaji an ce an yi aike, to ga waɗannan aka yi aiki. Ba ga dutse ba, ba ga ruwa ba, ba ga kowa ba, ba ga mala'ika ba, ba ga duk wata halitta ba. Waɗanda ake yi wa aiki shine ɗan adam sai kuma aljan. To Allah ya ce laqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. Kaji an halicci ɗaya daga cikin mukallafi wanda aka yi wa takalifi, aka yi masa aike, ɗan adam kenan. Saura ɗayan sai ya ce wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Shi kuma ɗayan mukallafin shine aljanna. Aljanna aljani kenan. Abdullahi dan Abbas ya ce aljanna shine abul jinni, uban aljanu, kamar yadda annabi Adam ya zama asalin mutane, shi kuma janna shi wannan aljanin shine kuma asalin dukkan aljanu, shine asali, shine ubansu. Shi kuma da me aka halicce shi? Tunda mun can ɗan adam da yunƙu aka halicce shi da tara. Shi ko aljanna Allah ya ce khalaqnahu min qablu, mun halicce shi min qablu, kafin halittar ɗan adam. Kenan halittar aljan ta riga ya halittar ɗan adam. Sai dai kuma kaga a nan da aka tashi gabatar da za a fara faɗa wa aka fara faɗa shi ɗan adam ɗin wanda shi ya zo daga baya shi aka fara faɗa don girmama ɗan adam. Amma an riga halittar aljani sannan aka halicci ɗan adam. Domin lokacin da Allah zai halicci annabi Adamu ba a halicce shi ba ma, yake ba wa mala'iku labari kamar yadda za mu ji nan gaba. Ai aljan yana nan shi ake faɗa cewa shi ɗan ba yana nan ba, ba aljani ba ne ba. To ba yana nan ake gaya wa mala'iku cewa za a halicci ainihin annabi Adamu ba, in an halicce shi ga abin da ake so ya yi. Su mala'iku su yi sujada gaba ɗaya, ake so aljani yana nan kenan kusa. Isa Allah ce, janna shi aljani khalaqnahu min qabl, mun halicce shi kafin halittar ɗan adam. Shi aljani alam ne daban, yadda ka san alam na mutane da tsarin mu da komai da auratayya da komai, haka alam na aljani. In alam ne nasu daban. Kuma alam ɗin daban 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 daban, irin kalar su kowanne daban daban, yadda kaga irin kalar mu, gashi za a ce duk mutane ne nan, amma sai ka ga waɗannan ga irin kalar su daban, wannan haka su ma aljanu suke. Illa iyaka kamar yadda aka ce an halicce su da wuta, to nau'o'in irin kalar wutar shi ma an ce yana bambanta. Akwai aljani dau'i, akwai aljani kamari, akwai aljani nari, akwai aljani ma'i, akwai aljani turabi, akwai aljani kuma wanda yake hawa'i. An ce aljani dau'i shine shi Da hasken wutar aka yi. Suna daga ɓangarorin musulmai kenan. Hatta jin aljannun da suka karɓi musulunci wajen Annabi Muhammadu suna daga cikin jinnul ɗauki. Su 80% nasu musulmi ne. To kamari su ma wanda haskensu irin na hasken wata ne a cikin wutantakar tasu. Don wuta ita ma haske ce, rana ma haske ne, wata ma haske ne. Waɗanda su suke biye da bayan jinnul ɗau'i. Su kuma musulunci a cikinsu kamar mutum kamar kashi 60% ne. An ce tsakaninsu ne suka fi auratayya ma tsakanin waɗannan da waɗannan. Kuma in an tashi yaƙin baƙaƙen aljanu tsakaninsu sukan haɗu su yaƙi aljanu da suke su ba na kirki ba. Aljanun da suka fi mafi kashi mai tsoka wanda ba na gari ba su ne waɗanda tsantsan zafin garwashin wuta ita ce tafi yawa a jikinsu. Waɗannan su kusan kashi 90% duk mutamarridai ne, kangararru ne. Su ne za ka ji sun buge a can, sun shafe can, sun haukatar can, to duk waɗannan su ne. Amma aljanu suna aure, suna komai da komai, kuma suna mutuwa kamar yadda ama suka cewa wai aljani baya mutuwa, mutuwa sai dai suna daɗewa. Dan ana cewa ƴan jirajiransu irin ɗan ƙananan yaran su irin ɗan shekara 90 ne. Eh, waɗanda suka fara ɗan tashi haka, ɗan saffa-saffa haka, ɗan shekara 100. Ɗan matasan gwarazan kuma irin 'yan shekara 700. Tsofaffinsu daga shekara 1000 zuwa yadda 100 haka, amma an ce ba sa wuce daga 100, ya yi nisa ga 500, ba sa wuce haka. Haka kowane ɓangare Allah ya faɗi da abin da ya zo a cikin hadisin Muslim daga hadisin Aisha, Allah ya ƙara masa mata yadda, take cewa khuliqat, manzon Allah sallama ya ce khuliqatil mala'ikatu min nurin wa khuliqal jannu min marijin min narin wa khuliqa adamu mimma wusifa. An halicci mala'iku da tsantsa haske, an halicci aljanu daga tartsatsin wuta, an halicci mutum daga abin da aka gaya masa. Yumɓu kenan. Isa Ibn Majishuna yake cewa da aka halicci waɗannan halittun guda uku, da Allah ya halicci mala'iku sai ya rakkaba musu hankali amma ba sha'awa. Mala'ika ba abin da yake sha'awa, baya ci, baya sha, ba abin da yake sha'awa sai bautar Ubangiji kaɗai yake so. Dama da ita aka yi shi. Mala'ika an masa tarkibin sha'awa ita kaɗai. Sai kuma aka yi dabbobi da duk abin da ba mutum yake rai, su kuma sai aka yi musu tarkibin sha'awa kaɗai ba hankali. Sai su ci, sai su sha, sai su barbaci matansu. Sha'awa kaɗai suke da ita amma ba hankali. Da fatan gane. Kai ko mutum ba sai aka rakkaba maka can notin aka ɗaura sha'awa kana da ita, can kuma aka ɗaura hankali. Kai ka haɗa biyu, ga sha'awa ga hankali. Shi sa Ibn Malik da yake cewa to wanda ya rinjayar da ɓangaren hankali akan na sha'awa sai ya fi gaskata, ya fi rinjaya ɓangaren mala'ika. Sai ka ga yana aikin hankali, domin duk wanda ya aiki da hankalinsa sosai zai ba Allah. Duk wanda ya bi hankalin sosai, hankali ba shi in shi kai bari da kansa zai tafi tiryan tiryan ba inda za shi wallahi sai wajen Allah. Domin ba abin da yake gani sai dalilai da suke nuna cewa Allah Allah. To ai ba zai abin da yake hana ya ɗaura hankali daga barin ya bi Allah sha'awace sha'awace. To wanda ya hankalinsa da aka ɗaura sai ya rinjaya, ya rinjaya akan sha'awarsa zai aiki irin na mala'iku. Wanda kuma sha'awarsa ita ta rinjayi hankalinsa zai aiki irin na dabbobi. Za ga daga ya ci Sai ya aure kawai. Shi ba yadda dabba take. Da haka mutum sai ya zuba. Za mu sha kwanan aure. To.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Wa in qala rabbuka, ga yawa al'ummaka ya annabin rahama, ka gaya musu lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, ya ce musu inni khaliqun, ni haƙiƙa mai halitta ne, bashara, zan halicci mutum. Shi wannan mutum da zan halicce shi, zan halicce shi ne min salsalin min hama'in masnun, daga to cewa wancan wani khalaqal insana. Eh, ya ce a nan Allah mala'iku yake gaya wa cewa zan halicci ɗan adam, zan halicci basharan mutum. Wannan mutum da zan halitta, kun ji bai ɓoye musu ba, ga da abin da zan halicce shi. Zan halicce shi min salsalin min hama'in masnun, daga yumɓu busasshe mai amo, da shi zan halicce shi. Fa iza sawaituhu.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Fa iza sawaituhu, idan na halicce shi, sawaituhu, na daidaita halittarsa, ɗan adam shi ne mai daidaitacciyar halitta. Ba wani abin da yake da daidaitacciyar halitta irin ɗan adam. A can wani wuri Allah ya sabbi isma rabbikal a'la allazi khalaqa
Wasawa.
ya halitta ɗan adam kuma ya daidaita halittarsa.
Ba irin ta bace.
Can kuma yana faɗa cewa wannan shi ma fi ahsani taqwim, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mun halicci ɗan adam a bisa mafi kyawun daidaito. Duk wani abin da ka gani bai kai ka kyawun daidaito a halitta. Haka muka halicce ka. To don haka wannan ana gaya mana don mu gode wa Allah akan irin yadda ya yi mu a daidaice. Yanzu ka kaddara da yayo kunnen ka a tsakiyar kanka. Idan za ka ji magana ka ce, eh, ya kunne yana cikin ka, sai ka dosa masa sannan za ka ji, sannan za ka ji magana. Ko idan ka na tsakiyar kanka, duk ba yi wannan ba. Ka duba dabba ka ga wajen da baki take cin abinci, kuma ga ƙwaruwan da wani ɗin, amma ba ta ci da ƙafa ba ko ɗaya ko hannu. Kai ko za ka ɗaga hannu ka ci. Daidaito na ɗan adam ya isa. Ƙwaƙwalwa da take mai haɗari ce aka yi ta can sama, da ƙwaƙwalwarka a ƙafa take ma.
Tuntuɓe za ka yi.
Eh, to mutum baya iya gane yana cikin ni'ima ta halitta sai irin wannan. Allah na gaya maka mun yi ka a daidaice. To nan Allah ce fa iza sawaitu, dan na daidaita shi ɗan halittar ɗan adam ɗin wato nan zarar labari kawai Allah yake ba wa mala'iku. Kun ji zan wata halitta mai daidaitacciyar halitta. In na yi ta, na daidaita ta, fa qa'u lahu sajidin. Wa nafakhtu fihi min ruhi, kuma na busa rai da yake daga wurina. Wannan ita ta ɓadda nasara cewa min ruhi, suka ce ai annabi Isa ruhin Allah ne. To idan to su kara da annabi Adamu, nan ma an ce wa nafakhtu fihi min ruhi. Haka dukkaninsu da annabi Adamu da annabi Isa gaba ɗaya irin halittar su ɗaya ce. Wannan an halicce shi ba uba da uwa, nan kuma wannan ba uban ma ba uwa. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, haka Allah ya gaya mana. Duk iri ɗaya ce. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun aka yi annabi Isa da kun aka yi annabi Adam. Saboda haka iri ɗaya ce. Ruhi na annabi Isa da ruhi na annabi Adamu ba wani juz'i ba ne daga ruhin Allah. Min ruhi din, min din Ba ba'ariya ba ce, ba wani ba'arin mun gode Allah ba ne, a'a, ibtida'iyya ce. Idan na busa masa rai da yake daga wurina, ba ka fassara ba. To wannan shine magana ingantacciya. Labarin Allah ya ba mala'iku, idan haka ta faru to su yi sujada. To ya aka yi?
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Fasajadal mala'ikatu, ka ji irin magana ta Allah ba? Yanzu nan ayar da muka gama, labari Allah yake ba wa mala'iku cewa zan yi wani ɗan adam, in na yi shi abin da nake so ku yi sujada. To yanzu ba mu ji an ce sai ya halicci Annabi Adamu ba, kuma sai ya ce ku zo ku sujada. A nan dai kawai sai muka ji fasajadal mala'ikatu, har sun yi sujada. Ashe an yi shi kenan. Har an yi shi. An yi shi kuma sun karɓa umarnin Ubangiji su. Fasajadal mala'ikatu, sai mala'iku gaba ɗaya suka sujada, kulluhum, dukkaninsu ba, ajma'una, ajma'una. Wannan fasajadal mala'ikatu, wannan alif da lam tun farko a nan Allah yana bayyana mana duk mala'iku sun yi. Ko ina na aka tsaya alif da lam sun nuna mala'iku duka sun yi sujada, amma sai Allah ya ƙara da cewa kulluhum, dukansu ba. To iya nan aka ce dukansu ko ba mun gane duk sun yi ba, sai ya ce kuma ajma'una ba baki ba ɗayansu. Duk takidi ne wannan, amma yana da ma'ana, yana da ma'ana. Lokacin da ya ce fasajadal mala'ikatu, da na ce alif da lam wannan ta'arifi ne na jinsi, dukkan jinsin mala'iku sun yi sujada. Wasu na cewa a ahadiyya ce. Da aka ce ba na ce za a halicci Adam kuma an halicce shi, to fasajadal mala'ikatu, sai wannan mala'ikun da wace su sujada na baya sai ta zama ahadiyya ce. Da wasu mala'ikun aka yi sujada, yanzu ana faɗaɗa cewa waɗannan, sai aka ce kulluhum, sai ta ɗauki alɗin daga ahadiyya ta sake mai da ta jinsiya. Kaga wannan kullu takidi ne, amma takidin ya kauda akwai ihtirasi, an tsaro daga barin karkarance ahadiyya ce, a'a, ta istigraqul jinsi ce. To in haka ne shi kuma ajma'una ba. Iya kulluhum din ai ya fidda mu daga cewa mala'ikun ne suka yi gaba ɗaya. To me ajma'una da aka sake cewa baki ɗaya ba, shi ma yana da tasa ma'ana. Alqur'ani duk inda ka an aje abu, to ne nemi dai yadda yake kawai. Abin da yasa za ka iya cewa mala'iku Allah ce sun yi sujada gaba ɗaya, amma watakila wannan ya yi yau, wannan ya yi gobe, waɗancan suka yi wancan lokacin da safe, ko suka yi da Allah ce ajma'una gaba ɗaya lokaci ɗaya a tare. Ajma'una ta ba da wannan. Ka gani? Ko ka ce ko kuma akwai wanda bai yi ba ne, shi sa shi ɗaya ya koyi shi Allah ce a ajma'u duka suka yi, kuma lokaci ɗaya suka yi. To.
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Illa Iblisa, sai Iblis kaɗai bai yi ba. Wannan istisna'i shi yake jawo wasu su ɗan leko su kai Iblis ba shi mala'ika ne. Tunda can a baya can aka yi mala'iku ku yi sujada, ba mu ji an ce da shaiɗan ba ko da Iblis ba. A mala'iku muka ji an ce su yi sujada, kuma aka ce sun yi sai Iblis ya ƙi. Kenan shi yana cikin mala'iku, shi yasa yana cikin masu waɗanda aka yi umarni, shi yasa da bai ba aka faɗa. A istisna'i ne munqadi wannan. Shi mala'iku, a shi Iblis lallai yana cikin inda mala'iku suke, amma ba mala'ika ba ne. Amma yana sama, yana kuma zaune inda mala'iku suke ibada, yana ibadarsa shi ma Allah ya bashi. To me yasa aka ce su yi sujada ba a ji shi an faɗi sunansa ba? Eh, saboda sahibul aglabi ya galibu sahibul aqalli. Ƙa'ida ce ta larabci. Yanzu idan nan mutum 10,000 ne, don wasu mutum biyar, duk sai a faɗi 10,000 suna cikin, an yi ƙarin mutum biyar ɗin suna ciki kawai. Ko ba a ambaci waɗancan ba, saboda sarkin yawa
Ya fi sarkin ƙarfi.
yana rinjayar sarkin kaɗan. Haka kamar ka ce yanzu duk ɗalibai sun zo, ja al-tullabu illa al-mudarris. Duk ɗalibai sun zo sai shi malami, shi malamin shi ɗalibi ne? Ai ɗalibi daban, malami daban. To mala'ika Iblisa. Kadi ne istisna. Wannan shi ne ba. Me ya sa ya ƙi, ya yi girman kai kawai? Shi ya ƙi ne dan girman kai. Ba wai bai san da shi ake umarnin a shi ya sujada ba. Ya san. Me yasa ya ƙi? Saboda girman kai kawai, kamar yadda Allah haka ya faɗa a wata aya. Fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un illa iblisa istakbara. Sai dai Iblis shi ya yi girman kai, gangan yake. To.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟
Allah ya ce ya Iblis. Allah ya kira shi sunansa Iblis, sunansa ba wani suna da ba. Shi ne shaiɗani, shi ne Iblis. Shi Iblis daga ablasa ne, daga abada, wanda yake ayasa, wanda ya ɗeba tsammani, ablasa ya ɗeba tsammani, to Allah ya ɗeba tsammani daga yi masa rahama. To tun a sunansa ma haka yake. Yace ya Iblisu, malaka alla takuna ma'a sajidina. Sai ya masa tambaya. Tambaya ce, amma ka san istifhami ne ba akan babinsa ba. Domin tambaya ana yin ta ne dan ba a san abin da za a ba da ansa ba. Kai ka san Allah shi ya san abin da ya sa Iblis ba yana tambayar sa ba ya gaya masa abin da bai sani ba. A tambaya ce na ka faɗi hujjar ka kowa ya ji. Ba Allah ne ya faɗa ba. Yanzu abin da za mu ji shaiɗan ya faɗa ya hana shi sujada. Ai mun ji da bakinsa ya faɗa. To an masa tambayar ne dan ya faɗa haka. Ya Iblis, malaka, me ya ɗauke ka, me uzurinka alla takuna ma'a sajidin, baka zama tare da waɗanda suka yi sujada ba? Me uzurinka, dan me kai haka? Ubangiji yana tambayar sa wannan. To amma a haka kuma muna jin magana kai tsaye tsakanin Iblis da Allah. To ba kai tsaye Iblis yake magana da Allah shi. To wasu suka ce a da wasiɗar manzanni na mala'iku yake magana da shi kai tsaye. Amma wannan magana tana da rauni. Domin a wajen amsar shi Iblis za ka ji khalaqaka wa khalaqaka, damiri na mukhadaba ne, yana magana da wanda aka ke magana, yana magana da Allah direct. To waɗanda suka da ga cewa ba a ce shaitan ya yi magana da Allah kai tsaye ba, domin magana da Allah tashrifi ne da takarimi. Wannan kuma shaitan bai da shi. Aka ce a ai ita magana da Allah ai kala biyu ne, wani wuta ma ba zai magana da su ba. Ai akwai wanda Allah yake magana da su magana ta takarimi, ta tasharifi, kamar bayansa na Allah na gari, wanda zai magana da su su ji sanyin maganarsa. Kamar annabawansa da yake magana da su, su suka san yadda suke jin daɗin maganarsa da Allah. Amma wasu zai magana da su magana ba ta girmamawa ba, to shi ɗan yana ciki. Ya Iblis, malaka alla takuna ma'a sajidin. Ya kai Iblis, me ya hana ka? Me yasa baka zama cikin waɗanda suke masu sujada ba? Ga amsa da za mu yi.
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون.
Ƙala, sai Iblis ya ce, lam akun li asjuda. Ai Allah, ni ban kasance ga in yi sujada ba. Wannan lamun ana ce masa lamun juhudi. Maganar da ya ce lam akun li asjuda ta fi ƙarfi akan ya ce la asjudu ba. Ya ce Allah ba zan yi ba. To ya ce Allah ai ba zan yi ba. Wannan ne mafi sauƙi akan wannan magana da ya faɗa.
To fa.
Lam akun li asjuda. Ai lami ne mai takidin nafayi. Kawai kalla mu ba za a yi ba. Da ba zan yi ba da ba za a yi ba. Wanne fi? Abin ya yi. Yace ni ban kashe in yi sujada li basharin, ga wanda yake mutum, khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, da ka halicce shi daga yumɓu busasshe wanda yake mai wari, kuma ka ce ni masa martaba ta ta fi ƙarfin haka. Girma, ni da wuta da haske kai ni, wannan kuma khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Da wannan kuma sai a ce masa sujada? A girma ya wuce wannan yake faɗa.
Shaiɗan wannan abin da ya faɗa cewa shi an halicce shi da wuta, shi wannan an halicce shi da yumɓu. Wato kiyasi ya yi cewa wuta ta fi yumɓu. Da haka yaya za a yi abin da yake mafifici ya durƙusa wa makaskanci? Wannan shi ne kiyasinsa. Shi sa aka cewa a duniya shi ne wanda ya fara kiyasi batacce. To amma ko kiyasi ne, akwai kiyasi ne tare da nassi, in ji malaman usul. La kiyasa ma'an nassi. Idan ga nassi zahiri ya zo, faɗin Allah ya faɗi abin da yake a fili, to a ce za a yi kiyasi, ai bai taso ba, sai in ba nassin ake kiyasi. To shi nan da Allah ya ce usjudu li Adam, ba nassi ba ne? Ai nassi ne. Allah ai umarni yayi. Ina ruwanka da abin da aka yi wanda aka ce kai umarni? Da me ma aka yi shi, ko me da me aka yi shi ma, umarnin zaka kalla da wanda ya yi umarnin, ba fa wanda aka yi. Kaga wancan shi umarni nassi ne, kai kuma ka tsaya kiyasi, kaga la kiyasa ma'a nassi kawai. Kuma ya kalli ma yadda Allah ya yi magana, ya ce, "Fa iza sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi," ya kara ma ruhin Annabi Adamu dan tasharifi gare shi. Duk wannan tasharifin shaitan bai isa ka kalli cewa wani halitta ce da Allah yake son ya girmama shi, kuma kai ya gayyace ka cikin wannan girmamawa ba. Amma sai ka tsaya kana wani kai wuta ne, kuma ya za a yi wuta, to kai ma wa ya gaya maka ma wutar ta fi yumɓu? Shi kiyasin nasa ma shi, wa ya gaya maka wuta ta fi yumɓu? Kowanne a babunsa, babunsa. Inda ake neman ƙasa wuta ba ta da amfani. Inda ake neman wuta kuma ƙasa ba za ta yi amfani ba. Kowanne a babunsa amfaninsa daban. Ya za ka haɗa abin da ba haka suke ba? Kiyasi ne fasidi wannan. Haka wannan duk wani wanda ya zama wani dalili shi zai zama masa hijabi daga barin karɓar gaskiya. A ce ba ka da ilimi, amma ɗanka ko ƙaninka kai ko bawanka shi ne mai ilimi na addini, karɓi addini. Idan ka bari wannan cewa kai sayyidinsa ne, ko kai ubansa ne, ko kai yayansa ne, ka ƙi karɓar ilimin da ba ka da shi kuma, ka koma babun shaiɗan. Ka kalli kanka kai ma kai ne babba, kuma wannan ƙarami. Shi yasa ba za ka karɓa ba. A'a, duk girman babban ba babba ba ne ba a wannan layi. Shi wancan shi ne babba, duk wanda ya fi ka addini shi an babban ka. Abbas ɗan Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu, aka tambaye shi, kai da annabi wane ne babba? Sai ya ce, ni da manzon Allah. Ya ce, eh, shi shi ne babba, amma an haife ni kafin haife shi. An gane? Shi ne babba. Annabi ne shi, manzo ne shi, a wajensa na karɓa, ya zama babba. Amma kuma ni a shekaru an haife ni, bai ce ma na girme shi ba, ya ce an haife ni kafin a haife shi. Ka ji ladabi na magana ma. Gaskiya. Kawai ka sai kana maganganu wanda haka nan. To kaga ashe girma baya hana ya zama cewa babba ba kai ba ne a wannan babu. Za ka kada wannan ya zama maka hijabi ko kana sarki, ka ce ba za ka karɓi ilimi ba a wajen talaka, ina. Ko kai mai arziki ne, in an zo ka ga abin nan. Ana yin wannan abubuwan, amma da Allah a daina, a girmama ilimin da wanda shi ake kallo cikin ilimin Allah da manzon. Ilimi Allah da manzonsa ne a ciki. Don ka ba da girma, su ka ba wa girma, ba wanda kake karɓar ilimin ba. Amma za ka je ka tadda wani mai kuɗi, ilimin ya nema, wanda ma Allah ya sa ke ya nemi ilimi, yake neman ilimin. Ya kira malami ya zo, malamin ya kalmashi, ya tankwashe kafa yana ƙasa, shi ko ya harɗe yana, ana gaya maka. In za ka je inda ake zuwa ba da ilimi, za ka girmama gidan waɗansu. Amma wani kuma ya san martabar ilimi. Babban ne shi, kuma yana son karatun, kuma ya kira malami su zauna shimfiɗa ɗaya, ya buɗe littafi, yana ji, yana fahimta. Wannan daidai kenan, ka girmama ilimi. Haka ake so. To mu je malam.
قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Ƙala, mun ji maganar Ya jawo ba kai ba. Magana ta uku, Iblis ya ba da amsa, ya ce Allah, ai ba zan iya yin sujada ga wanda ka halicce shi da wannan sifa ba. Haka ya bayar ko? To magana ta gaba fa ita ce wannan. Allah ya ce to ba za ka yi ba, to fakhruj minha, fita daga cikin ta me aljanna. Haka wasu suka ce, amma mahallin maganar ko ba haka daga sama da kake tare da mala'iku fita, ko a'a martaba, ai akwai wanda ba kai kaɗai ba aljanna, amma bai isa ya zo wajen ba, ba ba shi dama ba. An ba ka matsayi da martaba, fita daga wannan martaba. Duk kowanne ne dai ya fita, in aljanna ce ya fita, in saman ce ma dai ya fita, idan ma dai ko ma me dai ya fita. Kuma Allah ce fa innaka rajim, ba kai ba dawowa. Duk sanda za ka dawo a cikin wani tauraro na nuna jiran ka je. Kana manisanci, kana jefewa, ba a bar shi haka ba, ba jefewa kaɗai ba. Allah ya ce wa inna alayka la'nata, kuma ga tsinuwa ta nan ta tabbata gare ka ila yawmiddin. Na nisa ta ka, al-la'natu al-bu'd, na nisa ta ka daga rahama, daga rahama. Subhanallah. Wallahi la da Allah zai mallaka maka duniya da abin da yake cikin ta, kuma ya baka dama kai yadda kake so, ya nisa ta ka daga kansa, daga kusanci da shi, wallahi da ka fi zama matsiyacin matsiyata. Wallahi. Kuma da Allah zai sa ka zama ba ka da komai a duniya, amma Allah ya kusata ka da shi, wallahi ka zama mai arzikin ba kasa. Allahumma ya khaliqu ya raziq ya wahhab, hab lana qurban minka wa mahabbatan fika wa fi rasulika la tanqati abadan ya arhamar rahimin.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Wai wancan aya ta baya, shedan, to kai shedan ban da tsiyarka, kai da ka san Allah, ba wai Allah ba. To kuma da ƙara ya ce, ƙala rabbi, ya da Allah rabbu ne duk tsiyarta. To kai da ka san haka kuma sai ka ce za ka yi wata magana wanda aka liƙe wani abu a faifai a ciki, kuma Allah za ka liƙe wa faifai. Sai ce ƙala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'asun. Allah ka ce in fita, to zan fita. Amma duk inda na je zan zauna, zan rayu. To ka saurara mun ila yawmi yub'asuna, zuwa lokacin da za a yi tashin alƙiyama, zan da za a tashi mutane daga kabari, to ni ma ya zama ina sannan za mu haɗu. Wai Allah ne wa ba sani. To za a tashi alƙiyama, duk wanda ya mutu ai ya tashi, shikenan, shi kuma sai ya cikin wanda aka tasa. Ai ga bai mutu ba kenan. Ba Allah yana kallon sa ba. Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Qala, sai Allah ya ce masa in
قال فإنك من المنظرين.
sai Allah ya ce masa fa innaka minal munzarin. To ka je, kana cikin wanda za a saurara wa din. An karɓi maganar ka, za mu saurara maka din, amma
إلى يوم الوقت المعلوم.
wane mutum, zuwa wani lokaci sananne wanda za ka mutu wallahi. Sai ka mutu. Zuwa wakata mautika. Za mu saurara maka dogon rayuwa sai can ƙarshe lokacin da za ka fi a busa wanda za a yi busa da kowa sai ya mutu. A nan za mu karɓi ranka. An karɓi magana ka. To wannan a baya can da aka ce wa inna alayka la'anata ila yawmiddin, sai wasu shedanu, ka san akwai waɗanda suke nan su sun shigo addini, amma ba addinin suka shigo dan addinin ba, dan su rikita addinin, dan su fidda ma na cikin addinin daga cikin addini. Za ka ga su waɗanda suna kwakule-kwakulen wasu abubuwa cikin Qur'ani su ce to a to an ce kaza, to kuma ya aka ce kaza, dan su sa shakka a zukatan wanda suka yi imani da Alƙur'ani. Da Allah ya ce inna alayka la'anata ila yawmiddin, kace Allah ya ce ai kana da tsinuwa har zuwa yawmiddin. Tashin yawmiddin ai tashin kiyama, maliki yawmiddin. To ita tsinuwar da aka yi masa ashe za ta ƙare, domin da aka ce ila, tafi daga nan zuwa, to ka je nan wurin ai kaga ka je wannan wurin, ya an kai ƙarshen abu.
Ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa lokaci muƙayyadadde, ƙayyadadden lokaci, shine al-waqtul ma'lum, lokacin da za mu kashe ka kenan. An saurara maka zuwa wannan lokaci. To a nan za ka ga cewa Allah na da hikimomi da yawa, wasu ba ma za a iya gane su ba, wasu kuma za a iya gane su. Yanzu nan barin shaitan da aka yi ila yau har zuwa lokacin da za ka ƙarshe, to ka san alaƙa da mutane. Kafirci zai ci gaba, san rai za a ci gaba san kamar yadda za mu ji abin da shaitan da kansa zai faɗa ne cewa to ai ba zan mugun aiki tun da an bari. To amma ba Allah yana so ne ba shi ba. To me hikimar barin shaitan? Da an share shi an kashe shi, sai ka ga kamar shi kenan wani ta huta. Ba haka ba ne. Akwai hikima a cikin barin shaitan da Allah ya yi. Hikimomin masu da yawa sai lokacin yana daga cikin hikima ɗin don Allah ya tantance, ya bayyana wane ne zai bi shi, waye zai bi shaitan cikin bayi. Ya rairaye wanda ya karɓa kiran shaitan ya tafi halaka. Ya kaga da ba a bar shaitan ɗin ba, to kira da yake. Wannan kenan. Na biyu kuma dan ma ya bayyana a sunansa Alkhabiru Arrafi'u Khabiru. Shine mai daga, shine mai kaskantarwa. Da yana sama an kaskantar da shi, sunan Allah Alkhabiru ya yake. Sannan yana daga hikima su kansu mala'iku ganin yadda da suna tare da shi yayi kuma da yadda Allah ya yi masa, sun ƙara tafiya wajen tsoron Allah su. Ga su nan da hikimomi da yawa waɗanda Allah shi ya san na barin shaitan. To.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Qala rabbi, shaitan sai ya ce ya Allah, ya Ubangiji na, bima aghawaitani, da sababin da ya kabatar da ni. Ka ji ba abin da ce wai nan kuma nan ma wai wani ilimi zai amfani da shi. Yana da ilimin shaitan. To kuma ba Allah ne alimu ba? Alamu. Tunda Allah kana da kaddara ta azaliya, wannan abin da ne ita ce ta faɗa min azal ɗin wanda ka kaddara tintin ni ba mai rabo ba ne. To me yasa ka kaddara mu? Shi yasa ce ma a gawaita ka ji ɗaya. Ko a yana nufin bi ma a gawaita ni, Allah tunda ni na rayu da mala'iku, na san tsari bai ɗaya kai musu, bi ne ba saɓawa ba zaɓi ba wani ko ka ga dama ka bi, ka ga dama ba kai ba, mala'ika kawai shine aikinsa. Haka Allah ya tsaida tunaninsa da tsairinsa. Amma kai ɗan adam sai Allah ya ce man sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur, sai aka ba mu zaɓi. To sai yake cewa bi ma a gawaita ni, me yasa baka yi wani daban cikin mala'ikun can da na sani ba, waɗanda su ba sa saɓawa da ko sun so ba za ma su zo saɓawa ba bare su saɓa. To da kayi ni a da akwai sai su zaɓa. Kai ni a cikin masu zaɓi, to kuma ni na zaɓi. To da yau cikin masu zaɓi da gidan ku sha aka zaɓi wani. Da Allah ya yi cikin cewa ku zaɓi wannan ko ku zaɓi wannan, sai kuma shi Allah ya ce ku zaɓi ɓata. Ai dan an yi ka cikin masu zaɓi ba ana nufin an yi ka cikin kuma wanda sai ka zaɓi kuma abin da ba a so. A'a, kai aka ba dama, aka ba zaɓi. Saboda Allah yana son ya zama duk wanda ya bi shi ba dole ka bi shi ba, da zaɓin ka ka bi shi kawai. Haka Allah yake so. In ba da haka ba, law sha'a la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Inda Allah yana so kowa sai ya zama mumini. To ba haka yake so ba. To me yasa bai so haka ba? Saboda yana son ka bi shi da tuma'ina da soyayya, ba da dole ba. In can ɓangaren ne ko dole za a yi maka. To kai ma shaidan haka aka kuma sai ka zaɓi cewa ba za ka yi ba. To kuma ya ga kanka in ba kanka ba. To da haka bi ma aka waita ni ba ta da mahalli a nan. Amma da ya ce bi ma aka waita ni tawassul ne da ita. To Allah tun da dai ni kai mun haka, to ni ma kuma la ughwiyannahum ajma'in. Wallahi sai na halakar da dukkan bayan ka gaba ɗaya. Me gaba?
إلا عبادك منهم المخلصين.
Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ko shi ɗan yana faɗan ƙarya ba. Sa muka cikin daɗi ba.
ƙawata wa bayi saɓanka fil ard. Sai na ƙawata wa bayi ɓata maka ya Allah, tunda ka bar ni. Alƙawarin ka ya zarce ka bar ni ba, to ni kuma aikin da zan yi kenan. Sai na dinga ƙawata wa bayin ka ɓarna suna bi a ban ƙasa, kuma wallahi sai na halakar da su gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya ce. To amma saboda abin da na fara faɗa cewa mai ƙarya bai ji daɗi ba, in dai har shi ɗan na jin tsoron mai ƙarya, to kai ma ya kamata ka ji tsoron mai ƙarya. Domin da ya ce sai na halakar da bayi gaba ɗaya, sai ya tuno Allah yana da ibadul khullas, irin bayin da ya tanada dan kansa. Sai ya ga ba zai iya ba, sai illa ibadaka minhumul mukhlasin. Da na ce bayi gaba ɗaya Allah, banda bayan ka waɗanda suke keɓantattu wanda ka keɓance su, ban ce da su ba. To kaga da bai yi wannan ba, ai kaga ƙarya yake, ƙarya yake, tunda ba zai halaka da bayan gaba ɗaya. Shi ma sai ya kauce wa ƙarya. Kaga ko kai ma ka kauce, inda shi na ya kauce wa ƙarya, dan adam ya kamata kai ma ka bar ƙarya. Allah ya ce banda bayan ka khullasu, me Allah ya ce masa?
قال هذا صراط علي مستقيم.
Imana Allah ya ce ashe ka gane shi da haza wannan abu da ka faɗa na bayi na tsarkakakku ba za ka iya ba, ai wannan ikhlasin da ka faɗa mukhlasina din, to wannan ikhlasin siratun alayya ko siratun ala ko siratun aliyyin ko an karanta siratun alayya. Wannan ikhlasin tafarki ne wanda ni na lamunce yana kaina akan duk wanda ya yi shi sai ya zama mustaqimi madaidaici, ko kuma siratun ala mustaqim. Ai wannan ikhlasin tafarki ne wanda yake kan ɗariƙin mustaqim, tafarki madaidaici, ko kuma siratun aliyyun mustaqim, ko kuma tafarki ne ai aliyun ai murtafi'un sharifun. Ikhlasi tafarki ne, martaba ce babba, ba ma kowa ne mai shi ba, kuma madaidaici. Da haka Allah ya yi masu ikhlasi kan ji Allah. Shedan da kansa ya kewaye musu ya ce ban isa ba. Allah ya ce eh ko baka isa ba. Don waɗannan bayina ne madaidaitu, bayina ne da na ɗau alƙawarin zan kare su, ba mai iya taɓa su. Kaga ikhlasi abin nema ne. Ashe in kana neman meye maganin shedan na farko, wace ƙwaya za ka sha shedan ya ji tsoronka, in ka sha ta maganin zazzaɓin shedan shi ne ikhlasi. Yana da wahala, yana da wahala. Menene ikhlasi? Za ka ga kullum ko a wa'azi ko a magana ta Hausa ma in an tashi faɗarsa ta ake yi ikhlasi. Ko a Hausa ma me ikhlasi da Hausa? Fasara ɗaya. Eh? Tsarkake niyya ko tsarkake abin da shi wannan abin da kake yi, ko me ko ba niyya ba. In ibada ce, in za ka yi ta dan Allah, ka tsarkake niyyarka ɗin kamar yadda ka faɗa akan za ka yi ta dan Allah. Idan ko me ma dai ya zama Allah ka dosa a cikin sa kawai. Wannan shine ikhlasi. Idan ka zo ko kai ɗan siyasa ne ko kai ba ɗan siyasa ba, ka zo ka ba mutanen unguwa abu, ka ji shiru ba a yi magana ba, ka ce ga mutane. Ba ikhlasi. Ai da kai wanda kai domin sa ya sani. To shikenan ka gama. Haka ake so. Kuma wallahi musamman yan uwana wato waɗanda suke masu neman mulki ɗin da sauransu, mana ma zuwa suke yi.
Allah shaka mana. Allah.
Yan uwana a musulunci.
Amin mu baya.
Dan na ce yan uwana masu neman mulki ka ce ni ma ina nan zan mutu. A yan uwana musulmi ko masu neman mulki, taro mutane samu wani amintacce ka bashi ya je ya ba da abun ba a san ma kai ka bayar ba. Sai ku shiga ɗaki ana tawassuli kai ne ba kuɗi ne ba, ba da mulki. To wannan ya fi daɗi a ce a sa ka rediyo na cewa ya ba da fashe guda dubu kaza.
Ƙara ma lafiya.
Wallahi Allah sai ya taimake ka taimakon da wannan faɗar da aka yi ba zai yi ba. Wanda ya karɓi bakin ma in ya burka ta shi gidan makiyar ka za shi yake shiga na karɓo daga wajen wannan mutumin, na karɓo daga wannan.
Ai a'a, kai ikhlas wallahi sai ka samu kanka cikin fiye da abin. Ce hada salamun alayhi inna ibadi.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Inna ibadi, Allah ya ce ba shedan ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina ba, ba zan iya taba bayan ka waɗanda suke tsarkakakku ko waɗanda suka tsarkakar ba. Sai Allah ce eh, inna ibadi, dama can bayina. Allah ya sake kawo waɗannan masu ikhlasi zuwa gare ni. Wanda ma ba mai ikhlasi ba, ba bawan Allah ba ne. To amma nan inna ibadi, kai ka san da wanda ba mara ikhlasi ake, da masu ikhlasi ake. Yace inna ibadi, haƙiƙa bayina, laysa laka alaihim sultan, ba ka da wani iko, wani ƙarfi akan bayina. Duk ƙarfinka an fi ƙarfinka, saboda ba su suke da ƙarfin ba, ni ne mai ƙarfin. Ka san ai an fi ƙarfin shi. To laysa laka alaihim sultan, ba ka da wani ƙarfi akan bayina na gari wanda suke da ikhlasi. Yace illa man ittaba'aka min al-ghawi, sai dai wanda suka bi ka daga bayin nawa, daga halakakku su ma wannan. To a nan shi ma masu kwakule kwakule ita. To yanzu a nan shedan ya ce, Allah ya ce shedan bai da sultani, bai da wata hujja akan bayinsa mukhlisai. Sai aka ce to yanzu ga shi ko mun ji Allah da bakinsa a wani wuri yana cewa fa azallahu ma shaytan kan annabi Allah annabi Adam. To ka san annabi Adam yana daga cikin mukhlasina. To kuma an ce laysa laka alaihim sultan, to kuma gashi an ce fa azallahu ma shaytan. To wani sultani ake nufi? Eh, abin da ake nufi sultani, ba ka isa ka raba ni da bayina ba, ba ka da dama, shine sultani na raba ni da wanda na zaɓa. Da Annabi Adamu shaitan din ya musu sabota fita daga cikin aljanna, kuma ya raba shi da Allah ne? Suna nan tare da Allah sa. An ce ma sun masta babu rabbu fataba alaihi wa hada. Bayan nan ne ma wani zaɓi ya sake zo masa. Ashe sun ba shi dan ba sultani a nan. To sultani a nan wannan ake. Sai wasu kan ke cewa to mun ji wannan. To ai mun ji shi shaitan din da kansa. Tunda Allah ya ce illa man ittaba'aka minal gawina, waɗanda suka bi ka kana da sultani a kansu. Kai shaitan wanda suka bi ka, wanda ya bi shaitan, shaitan yana da bi a kansa sultani. To sai muka ce kuma an ce a cikin wuta lokacin da shaitan zai za a yi masa rawanin wuta, ya hau kan mumbarin wuta, ya huɗu ba ga yan wuta. Allah ya kiyaye mu. Amin. Sai dai da Allah yake gaya mana. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum. To a nan shaytan ya nuna cewa har akan waɗanda ya halakar din bai da sultani. Ba ya kore ba? To kuma ya kuma aka ce yana da sultani. Ko kaga bai da sultani akan ibadullahi mukhlasina, bai da sultani akan fajiran masu da ma kana li alaikum min sultani. Aka ce a'a, abin da ake nufi a nan yana da sultani mana kan batattu. Abinda ake nufi da abin da ya kore shi hujja, ma kana li alaikum min sultani, ni ba ni da wata hujja da nake saba wa Allah. To saboda Allah bai isa ba na ga ma haka. Kawai ta ne ka saba ko ka saba, illa an da autukum fastajabtum li. Da ka ban zo shedan da zai ce ka saba wa Allah dan Allah wata hujja ya kawo. Shi Allah yana cewa kar ka saba wa. Shedan ya ce saba wa Allah. Shi Allah ya ce ni mai azaba ne, ka saba mu. Kaji hujja. Shi shedan kuma sai ya ce ba ni. Ma kana li alaikum min sultani, ni ban ce muku wani abu ba, ne kawai an da autu kuta ne ku taho, ku taho, zaban Allah daɗi, fastajabtum li, kuka ce to mu je. Kawai shi ne za ka sultani, to haka za ka rarrabe abu ba karo cikin Qur'ani.